الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, masu bibiyan mu a wannan shirin namu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, zai ga muna ta magana ne akan qa'idatu aqwas sababain, ma'ana lil mudud. Ba mu gushe ba muna maimaitawa mutum ta'arifi na cewa aqwal mududi lazimun famattasal fa'aridun fadhun fisali fabadal. Waɗannan su ne akwal mudud. Sannan mun biyo almudud ɗin nan ɗaya bayan ɗaya. Wannan shine kuma darasi da za mu yi a ƙarshe bil iktisar insha Allah. Mun yi maganganu akan maddoji, abin da ya shafi akwal mudud, wata mun zo da wasu abubuwa. Abu na farko da muka zo da shi shine mun ce akwai waɗanda ya ji tami'ani. Kashi na farko kenan, waɗanda suna haɗuwa a gida guda ɗaya. Kashi na biyu su ne waɗanda suke la ya ji tami'ani. Kowanne mun yi bayani a kansa, waɗanda suna haɗuwa da kuma waɗanda ba su haɗuwa. Kashi na abu na uku, ko kuma a kashi na gaba, mun yi maganan wanda ake samun watan maddoji guda biyu, muna samun maddani. Abu na biyu, muna samun kuma salasu mududin. Akwai wanda muke samun madda uku suna haɗuwa, madda biyu suna haɗuwa, madda uku suna haɗuwa. Mun yi magana idan aka samu wa'annan haɗuwan madda, muna ɗaukan wanda ya fi ƙarfi mu yi amfani da shi, mu ajiye wanda bai da ƙarfi, amma sau da dama in za a wuce. Amma in za a tsaya, kowa yana komawa gidansa ya yi aiki. Amma idan uku ma suka haɗu, akan duba ƙa'idar kuma shine yadda aka jero aqwal mududi lazimun famattasal fa'aridun fadhun fisali fa badal. Dole mutum ya ɗauki wannan. Tayyib, abin da muke so mu ƙara gane yanzu shine madda mun sani tun ba yau ba, madda tana da sanabi guda biyu ne. Akwai alhamzu na ɗaya, na biyu akwai as-sukun. Mafi rinjayen malamai sun tafi wannan shine sababin madda. To idan ya zama sababin madda, mu ko muna magana akan aqwa ko kuma qa'idatu aqwa sababain, ko mu ce aqwal mudud. To dole ne mu ɗauki mu ce ƙa'idatul ula, ƙa'ida ta farko da za mu duba shine idan aka samu haɗuwan maddoji guda biyu, aka samu haɗuwan maddoji guda biyu a gida guda. Idan maddojin nan suka haɗu guda biyu, mu ɗauka kamar wannan na farko inda an ce suna haɗuwa. Idan suna haɗuwa, abin da za mu fara yi in wajen bai da ruɗarwa, to kawai za mu ɗauki wacce tafi ƙarfi ne. Za mu koma kan ƙa'ida na akwal mududi lazimun famattasal fa'aridun fadhun fisali fa badal. Misali, in muka samu haɗuwan maddul badal da maddul lazim, kaman amin albaita, asali amina ne, maddul badal ne, amma amina maddul lazim ne. Take ba wani damuwa, za mu jefar da maddul badal, za mu yi amfani da maddul lazim. Wannan waƙafan wa wasala. Domin me koda ta kama waƙaful ittirari za mu tsaya, ba da mu ce wala am, labuda wala am, koda ittiraran waqafna ala almimi, labudda min almaddi. Kenan tunda mun samu wannan tafi wannan, dole sai muka ajiye waccan. Idan muttasila ce, ri'a ri'a maddul badal, amma ri'a annasi, idza wasalna, idan muka wuce, dole sai mu jefar da maddul badal, domin a nan muna da maddul muttasil. Idan muka tsaya, abu ya rikice ya koma uku, muna da maddul muttasil, muna da maddul badal, muna da maddul aridul lisukun. To dole mu dawo.
Mu yi hukunci da in za mu wuce hukuncinsa daban, in za mu wuce hukuncinsa daban, ma'ana in za mu wuce hukuncinsa daban, in mun tsaya tsayawa wani iri hukuncinsa daban, in mun yi tsayawa cikakken hukuncinsa daban. Kenan dole sai mu dawo kan asalin maddodi. Aqwal mududi lazimun famattasal, idan nasta'milu bi al-madd al-muttasil wa nulgi al-arid lisukun wa nulgi al-badal. Wannan shine kenan ka'ida ta farko. Ka'ida ta biyu kuma shine an samu haɗuwan maddoji guda biyu, amma daman la'alla ƙarfinsu ya kusa ɗaya, la'alla ƙarfinsu ya kusa ɗaya, ko kuma la'alla dalili ne ya sa wani ya samu shiga, kamar yadda muka ba da misali a wani darasi na abin da ya shafi haɗuwan aridin lisukun da maddul badal. Alladhina hum yura'una, yura'una, aridin lisukun, yura'un tana da harakatain, tana da arba'u harakat, tana da sittu harakat. Amma yura'una wa yamna'una al-ma'u idha wasalna, muna da me maddul badal tana da harka biyu, lakin harka biyun nan kuma ba zai samu ba, dan la naqulu alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Idan albadda ba ta samuwa cikakkiya ta almaddu, naqulu laha maddu ba'd, sai mu ce ismuha maddu ba'd, wala naqulu kenan wannan madda. Wa'annan su ne bayani akan ƙa'idatu aqwa sababaini lil mudud. Kuma in Allah yadda a darasin mu na gaba za mu ci gaba da wata madda. Nas'alullaha ta'ala an yuwaffiqana ila ma yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.